Tasha kuma a wannan lokaci a cikin shirin girkin zamani. Shirin girkin zamani shiri ne da za mu koya muku girke-girke kala-kala daban-daban na zamani. Tare da ni, Mufliha Aminu. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani. A yau girkin zamani zai nuna muku yadda ake yin chapati da shredded chicken. Idan za mu yi chapati, muna da buƙatar tankaɗaɗɗiyar fulawa, muna da buƙatar gishiri, muna da buƙatar yeast, muna da buƙatar butter. Abubuwan da za mu yi amfani da su kuma wajen yin shredded chicken, muna da buƙatar tsokar kaza, wato ta wajen ƙirji, muna da buƙatar gishiri, muna da buƙatar ɗanɗano, muna da buƙatar kayan ƙamshi, muna da buƙatar soy sauce saboda ya ba mu ɗanɗano mai daɗi da kuma kala yayi kyau. Muna da buƙatar kuma karas, sai kuma koren tattasai. Muna da buƙatar attarugu, muna da buƙatar albasa, kuma muna da buƙatar man gyaɗa. Waɗannan abubuwa su ne za mu yi amfani da su wajen yin chapati da shredded chicken. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, a inda muke koya muku yadda ake chapati da shredded chicken. Yanzu za mu tsunduma a cikin girki, za mu fara yanke-yanke. Yanzu zan fara yanka naman kaza na. Zan yi shredding ɗin shi ‘yan madaidaita, ba dugul-dugul ba. To masu kallon mu, kuna dai kallon yadda nake shredding ɗin kaza. To masu kallon mu, yanzu na riga da na gama yanka kaza, saura in ɗauko karas da koren tattasai in yanka. Idan za a yanka karas ɗin, ba wai ƙanana za a yanka su ba, shi ma za a yi shredding ɗin shi ne kamar yadda na yanka kaza. Kuna dai ganin yadda nake shredding ɗin karas a tsaitsaye a tsaitsaye, ba a kwance ba, a tsaitsaye. To masu kallon mu, kun dai yadda muka yi shredding ɗin karas ɗinmu gwanin ban sha'awa. Sai mu kwashe mu zuba a cikin plate. Yanzu mun gama yanka karas, saura mu ɗauko koren tattasai shi ma mu yanka.
Mu cire hancin, mu kuma cire ƙwallayen da ke ciki. Karas. Koren tattasai a cikin shredded chicken yana da matuƙar muhimmanci saboda yana ƙara mana ƙamshi da kuma kala, zai yi gwanin ban sha'awa a ciki. To masu kallon mu, yanzu mun gama yanka tattasai, saura mu kwashe mu zuba a cikin faranti. Ga koren tattasai nan mun yanka, sauran mu zo mu yanka albasa da kuma attarugu. To masu kallon mu, kuna dai kallon yadda nake yanka albasa. Muna da buƙatar albasa da yawa a ciki, saboda kun san albasa shine girki, in ba shi ba miya. To ya kamata mu zuba albasa da yawa a ciki. Masu kallon mu, mun gama yanka albasa. To ga albasar mu nan a faranti mun gama yankawa, sauran mu ɗauko attarugu shi ma mu yanka. To masu kallon mu, ga attarugu nan dai muna ta yankawa don ya ba mu ɗanɗanon yaji da kuma ƙamshi mai daɗi. Yanzu za mu kwashe shi ma mu zuba a cikin faranti. To masu kallon mu, yanzu mun gama yanke-yanke, wa'innan abubuwa su za mu yi amfani da su wajen yin shredded chicken. Yanzu za mu je bakin murhu mu ɗaura kaza. Kafin mu ci gaba a cikin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda muke koya muku yadda ake yin chapati da shredded chicken. Yanzu ga kayan yanke-yanken mu nan mun gama yankawa, sauran mu ɗora tukunyar mu akan wuta mu zuba kayan yin shredded chicken. To masu kallon mu, yanzu mun ɗora tukunyar mu akan wuta, saura mu ɗauko kuma man gyaɗa. Sai mu zuba man gyaɗa a cikin tukunyar. Sannan mu ɗauko soy sauce mu zuba a ciki. Sannan mu ɗauko albasa mu zuba kaɗan a ciki. Bayan mun zuba albasa, sai mu ɗauko kuma naman kaza mu zuba a cikin man gyaɗa.
To masu kallon mu, ga shredded chicken ɗinmu nan mun zuba a ciki. Sauran mu ɗauko albasa da koren tattasai da kuma karas da muka yayyanka, shi ma mu zuba a ciki. To, yanzu na juya albasa da koren tattasai da kuma karas, sai in juya gaba ɗaya. To masu kallon mu, gashi nan na riga da na haɗa komai, na zuzzuba, ina jujjuyawa. Bayan na riga na zuba karas da koren tattasai da albasa, sai kuma in ɗauko su kayan ƙamshi da ɗanɗano in zuba a ciki. Zan fara zuba ɗanɗano. Masu kallon mu, bayan na saka ɗanɗano, sai in ɗauko kayan ƙamshi na in zuba da kuma gishiri. To, na gama haɗa komai, na jujjuya, sai in ɗan ɗibo ruwa kaɗan in zuba a ciki. Sai mu ɗan ɗanɗana shi. Oh, yayi zaƙwai-zaƙwai. Na san wasu na nan suna haɗiye miyau kamar su sa hannu su ɗauka su ci. To masu kallon mu, bara mu rufe tukunyan mu kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkamu da dawowa a cikin shirin Girkin Zamani. A yau wannan shiri yana koya muku yadda ake yin chapati da shredded chicken. To, bara mu koma ga murhu mu duba shredded chicken ɗinmu mu gani ko yayi. To, yanzu yayi daidai yadda muke so, bari mu kashe wuta. Mun gama da shredded chicken, saura mu zo mu kwaɓa chapati. To masu kallon mu, yanzu za mu fara kwaɓa chapati. Ga fulawa nan na zuba, sai in ɗibo yeast. Yeast in zuba kamar cokali 3. Sannan in sa gishiri kuma, gishiri kaɗan a ciki. Sannan in ɗiba butter in saka. To, na gama haɗe-haɗen abubuwan da zan kwaɓa chapati. Saura in wanke hannu in kwaɓa shi da kyau.
Kuna dai kallon yadda nake murzawa. Idan ya fara haɗuwa, zan ɗibo ruwa in zuba. Sai in sake zubawa. Ba a so kwaɓin yayi ruwa sosai, kuma ba a so yayi tauri da yawa. Ga chapatin mu nan muna ta murzawa, ana so a murza shi ya liliyu, ya liliyu, yayi kyau sosai, kuma ba a so a cika mishi ruwa. Ga shi nan ina murza shi. Kun dai ga yadda chapatin mu yayi, yanzu mun gama kwaɓa chapati, sai mu bashi nan da 'yan mintuna 2 kafin mu fara murji, kafin nan ya ɗan fara tashi. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda muke koya muku yadda ake chapati da shredded chicken. Mun kwaɓa chapatin mu, yanzu ya riga da ya gama tashi, saura mu ciccire, mu murza shi mu gasa. Yanzu zan cire chapati na ɗaya bayan ɗaya. Yanzu na gama cura chapati. In kuna son shi yayi ƙanana ne, za ku iya yin ƙanana wanda ba su kai haka ba. Za mu goge tebur ɗinmu inda za mu murza chapati. Sai mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya muna murzawa. To masu kallon mu, gashi nan dai ina ta murza chapati kafin mu fara gasawa. Ya tashi ko yayi laushi sosai.
Wajen murza chapati ba a so a murza shi yayi fala-fala, kuma ba a so yayi kauri da yawa. Masu kallon mu, yanzu dai kun ga yadda muka gama murza chapati. Abu na gaba, za mu ɗauko kaskon suyan mu mu sa a wuta mu gasa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani. Kamar yadda muke koya muku chapati da shredded chicken. Yanzu mun ɗora kaskonmu a kan wuta, za mu sa butter mu fara gasa chapati. To masu kallon mu, gashi mun kunna wuta, frying pan ɗinmu ya fara ɗaukan zafi. Sai mu ɗiba butter kaɗan mu zuba ciki. Sai mu ɗauko chapatin saka. Masu kallon mu, kada mu sa mishi wuta da yawa, mu sa mishi wuta madaidaici saboda zai iya ƙonewa kuma cikin bai nuna ba. Ga chapati nan dai muna gasawa. Yawwa! Chapatin mu yana gasuwa, mun juya shi. To masu kallon mu, ina fatan dai kuna tare da ni. Mu sake ɗauko wani. To masu kallon mu, kuna dai kallon yadda muke gasa chapati. Idan ba ku manta ba, mun yi amfani da fulawa, da yeast, da gishiri, da ƙwai, da kuma butter wajen kwaɓa chapati. Mun kuma koya muku yadda ake yin shredded chicken. Mun yi amfani da kaza, karas, koren tattasai, albasa da attarugu, sai kuma ɗanɗano da gishiri da kayan ƙamshi. Ina fata dai za ku dinga gwadawa a gidajenku kuma ku je ku ji irin ɗanɗanon chapati da shredded chicken. Ga chapatin mu nan yana gasuwa a wuta, yayi lumi-lumi. To masu kallo na, kuna dai ganin yadda nake gasa chapati a kan wuta, wato gurasar Larabawa. To masu kallon mu, gashi mun gama gasa chapati, za mu kwashe mu kashe wuta. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, a inda muka koya muku yadda ake yin chapati da shredded chicken.
Ga chapatin mu, ga kuma shredded chicken ɗinmu. Za mu iya ɗiban chapati mu gutsira da shredded chicken, ko kuma mu ɗiba shredded chicken ɗin mu haɗa a cikin chapatin mu naɗe mu ci. To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na girkin zamani tare da ni Mufliha Aminu. Sai mun kasance tare da ku a shiri na gaba a wannan tasha kuma a daidai wannan lokaci a cikin shirin girkin zamani.